Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Bahaguwar Rayuwa kashi na 43 na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Baba ne ya ce, ai na tambaya aka ce kin je gidan gwaggo. Na san fitinar inna ku ce ya sa ki barin gida. Kada ki je ko ina dan nan gidanki ne kuma gidan ubanki. Sai dai ita ta fita ta bar miki gidan amma ba ke ba. Na ce baba ina ai uwata ce. Inda sabo kuma na saba da faɗanta ba ni kaɗai ba ma har kowa. Mun daɗe da baba muna magana a kai sai yayi Nura ne ya kira ni daga bakin ƙofar baba na amsa. Baba ne ke cewa me yake so ne? Dariya kawai ne na ce baba bari in gan shi yanzu zan dawo. Ya ce je ki ma ki huta. Ai kina da gajiya a jikinki, Allah dai ya taimake ki. Ya sa muku albarka ga baki ɗayan ku, ki gama da duniya lafiya. Na amsa amin baba, na tashi na fice daga ɗakin zuwa wurin yaya Nura. Nan na same shi a gaban ƙofar baba yana jira na. Ina fitowa ya miko min hannu ya ce ba ni nawa. Duk gidan nan a jike suke sai ni da bana nan. Na ce mu je ɗaki. Biyo ne a baya zuwa ƙofar ɗakin Ummi ya tsaya. Na shiga na ɗauko kuɗi na bashi. Ina bashi ya washe baki ya shiga yi min kirari yana sai kin zama matar gwamna. Da yarda Allah sai mun zo gidanki shan jarmiya. Inna da ke duke tana talgen abincin dare. Ta kasa kunne sai sauraron mu take. Ta ce ko dai haka za ku kare ba ku san ciwon kanku ba kai da ɗan uwanka. Ku ba kwa kishin zucin kanku ne? Ku yi wa kanku faɗa ku tsaya ku nemi na kanku amma ka tsaya kana yi wa mace kirari. Ya ce kai ina haba ai ke ma kin san faɗa kike yi. Ina mu ina kama kafar Safiya. Ai ita ta riga ta take sai dai mu biyo bayanta. Sakare kawai Allah wadaran naka ya lalace. Mama ce ta kasa ya cewa a'a fa gaskiya ya faɗa, ke da aka baki ai karɓa kika yi. Har fa 50,000 aka ajiye miki a gidan nan yau. Duk zaman ki a rayuwa kin taɓa riƙe 5,000 na kanki? Amma kalli abin da aka zo aka zube miki ko kuma zaki zo kina wata magana. Ai kuwa kamar mama ta zuba mata man fetur nan ta wuce ta zuba bala'i. A lokacin har sai da babu ya gaji ya fito domin ya tsawatar mata har yana sarkewa. Ai kuwa take na sa musu kururuwa ina cewa dan Allah in na ku bari kada ku kashe mana uba da fitina ku. Sa'adatu ma ta saka ihu take muka sa mata kuka muna kama baba da ke tari. Ai ko gida ya rude da kuka yara na cewa wayyo babanmu. Mutanen waje suka shigo gida, gida ya cika ana tambayar menene ne muka ce baba ne. Nan maza suka kama shi zuwa ɗaki. Inna jikinta ne ya sanyi ta koma ta rakufe sai ga yaya Sani da yaya Nura aka ce da su ga abin da ya faru. Aiko ya fito yana cewa uwar in kin kashe shi ai sai ki huta. Na tabbatar ciwon baba yana da alaka da ke inna. Amma ke kullum ba kya saduda. Me yakon ki rage sai ma ƙara bayyanar da halin kike yi. Nan dai maza suka taru a kanta suka yi mata tatas suka fice daga gidan. Muka taru a ɗakin baba kowa ya yi jungum. Baba ya ce idan inna ta ƙara kula na a gidan nan sai ya sake ta. Wannan fitina shi yasa inna yin laushi sosai ta koma shiru-shiru a gidan. Kowa ya fita harkar ta. Bayan kwana biyu na samu Sa'adatu a ɗakin su. Tana gani na ta zauna na ce ya kamata ki rage wannan zaman haka. Ki dan dinga motsa jikinki. Zai fi miki kullum kina ɗaki ƙunshi. Murmushi kawai te mun. Na ki miko mata kuɗi ta karɓa tana cewa na menene? Na ce ki riƙe a wurinki ki dan sai kayan bebi da abin buƙatar ki. Hawaye ta fara ta ce Safiya halinki na alheri ne a gare mu koyaushe. Abinki bai taɓa rufe miki ido ba. Wannan kadarar da ta same ni na yi kuka a zuciya na yi na fili. Da kina nan da haka bai same ni ba. Dan kuɗin mai man gyaɗan da nake ɗaukowa a wurin shi in na sayar in kai mashi kuɗi sai da kuɗin ya ƙare a kaina. Kin san kuɗi idan ana taɓa su karyewa suke yi. Kuɗi ya rushe a hannuna shi kuma ya matsa min shine daga baya da ya ga ban da kuɗin ya nemi da in bashi haɗin kai sai ya yafe min kuɗin. Shine na dinga zuwa yana amfani da ni ya mayar da ni kamar wata matar shi. Sai da cikin nan ya samu ne ya guje ni tare da faɗin shi ba zai karɓi cikin ba. Safiya na san inda kina nan hakan ba zai same ni ba. Dan zaki iya ara min kuɗi idan na nema.
Saboda kullum ke mai alheri ce a gare ni. Ita kuma inna sunanta uwa kawai a bakina, amma bata damu da damuwar yaranta ba. Sai dai in kawo mata ta yi bishasha. Shine da ya daina bani kika ga muna yawan samun matsala da ita. Na share hawayen da ke fuskata na ce ki yi haƙuri, kin san duk mai rai na da tashi kaddara a rayuwar shi. Na fito ina hawaye. Ranar sai da na kasa bacci ina tunanin matsalar Sa'adatu, ina neman mata mafita. Ƙarshe dai na samu hanya mafi sauƙi. Da haka na kwanta, washe gari muka tashi kamar kullum a gidan, kowa na harkokin gaban shi. Na fita waje, a can na ga yaya Sani, na same shi na kira shi. Shi da aminin shi na kud da kud na ja su gefe. Nan nake faɗa musu abin da nake so su yi min. Sai da suka gama saurare na, ƙarshe ya Sani ya ce babu ruwan shi. Abokin shi ne ya bashi maki ya kwantar mishi da hankali har ya yadda. Akan za su je su samu mutumin nan da ya mata ciki, a ji yaɗin shi da ita. Sai dai za su biya wurin ƙanin mahaifinmu don a samu wani babba ya tsaya mana akan maganan. Sun yarda da hakan. Na shiga gida suka wuce wurin ɗan uwan baba, suka yi mai bayani. Ya ce wannan magana fa magana kuɗi ce. Abokin ya Sani ya ce ai tun da ka ji an ce haka to shikenan, babu wata matsala ta kuɗi. Kuma so ake ayyuwa yaron da za ta haifa gata. Baba bai gita tasu baya ta suka same shi a shagon shi na kasuwa yana tsaka da kasuwancin shi. Sun kira shi gefe, da suka fito mai da magana sai cewa ya shi san bai san maganar ba. Suka ce to za a zauna gaban hukuma. Sai cewa ya aje mana abu na kuɗi. Haka suka da labari babu daɗi daga gare su. Bayan sun gama magana na ce haka ya ce, suka ce i. Na ce a haɗu ɗin babu komai, na san dai don kuɗin da suke hannuna sun isa a yi abin da za a yi. Don haka washe gari muka maka shi a kotu tare da ganin mai shari'a. Sa'adatu ta mishi bayanin komai da za mu tafi, na kawo kuɗi na bashi a matsayin na goro. Haba, abin nema ya samu, aiko take ya aika yana neman shi. Washe gari za a zauna kotu. Bai ji wani tsoro ba don ya san 20,000 za ta iya raba su da alƙali. Ya riga mu isa kotun don ya ga alƙalin nan ya cinna mai 20,000 ya karɓe. Da farko sulhu ya kira mu yi domin karɓar kuɗin shi da ya yi ma. Don kuwa na ce ni ban san zancen ba. Don har na ce idan shari'ar ba za ta yi a nan ba za mu tafi Abuja. Ka ji ni fa da ƙarfin hali. Ainihin hankalin alƙali ya ruɗe. Na ce dan idan mun je can akwai awon da za a tabbatar idan cikinka ne ko ba naka ba. Sai ga Isa mai man gyaɗa yana share gumi a fuskar shi yana cewa ai maganar bai kai ga can ba. Ciki dai nawa ne, amma kuma ai ba a wurina kaɗai take zuwa ba. Sa'adatu ta saurin rantsewa akan bata taɓa zuwa wurin wani ba in ba shi ba. Na ce tunda bai yarda ba a bari kawai a je birni ma haɗa a can. Daga alƙali har mutumin suka fara cewa haba, ki kwantar da hankalinki, abu magana a sannu a fahimci juna. Kowannensu yana so a shawo kaina domin jin abin da na faɗa. Kowannensu yana gudun zancen kar ya je gaba domin sun san abin ba zai zo musu wa daɗi ba. Ca suka yi mu fita za su gana, nan na ba su wuri. Kiran abokin ya Sani suka suna tambaye shi wai yanzu me na zama ne, sun ga ido na ya buɗe na waye. Shi ne ya ce musu ka yanzu fa ba Safiyan da kuka sani ba ce, don wani hamshaki daga Abuja ne ya zo neman aurenta. Nan suka ce gaskiya muka ga idon ta ya buɗe ta waye yanzu. Sun fito ne suka kira mu akan ya yarda zai karɓi cikin. Na ce to ita ɗin fa? Nan ya fara share gumi. Alƙali ne da ya tilasta mai akan idan ta haihu za a ɗaura musu aure. Nan muka samu madafa a kanta. Sannan ne na ji ta sauke wata ajiyar zuciya don a kusa da ita muke. Da muka fito yana yi min magana ban tsaya ba. Muka da gida sai dare nan muka samu baba. Ni da ya Sani muka yi mishi bayanin halin da ake ciki a kan Sa'adatu. Bai iya magana ba sai hawaye da yake yi. Muna ba shi haƙuri har ya daina. Mun fita ne ya kira su mama ga baki ɗayansu yana musu bayanin abin da muka zo musu da shi. Nan inna ta tsaya ta tagumi ta rasa abin da za ta ce sai kuka na haka ba ta haƙuri. Haka dai suka watse, ni har na kwanta sai ga inna a ɗakin mu. Ina ganin ta na miƙe zaune don ban san da me ta zo ba. Wuri ta samu ta zauna sannan ta soma magana. Safiya, wurinki na zo. Na ce to inna. Gabana sai faɗuwa yake. Ban san abin da zan ce miki ba ga ƙoƙarin da kika yi ga 'yar uwarki.
Idan da ba ke ba haka za mu zauna da wannan bakin cikin a rayuwarmu. Dan Allah ku yi haƙuri da mu, karki bi halinmu na kishi da muke yi. Kishinmu ba karewa zai yi ba sai ranar da muka kare. Murmushi ne na ce, inna ku dai ku yi haƙuri da junanku kuma. Ummi na tana zaune bata ce mana akala ba, har inna ta fita ta ce munafuka kamar da gaske. Na yau ne kawai bai kai ciki ba, nan bata san kunya ba. Kalle na ta zo tana wai godiya. Na ce kai Ummi, ku dai ba kwa barin halinku wanda kuke yi a kan shi ma yana fama da kanshi. Gashi baya son fitina wallahi. Ummi ta ce ita dai za a yi wa magana. Da dai ta haƙuri ta ɗau duniya, amma ina. Ni mai matar nan za ta faɗa mun ba ta bin duniya a sannu, yar bakin cikin mata kawai. Ni dai har na kwanta ina murmushi, ina cewa ku dai kishin ku sai ku Ummi. Kwana 10 na ƙara jikin baba ya yi sauƙi sosai, na fara shirin komawa. Dan kullum sai yan biyu waya suke mun suna tambaya ta yaushe zan dawo, sai in ce musu gobe. Damuwar da suka yi yasa na ce zan koma, nan muka fara shirin tsaraba. Duk abin da na san suna so shi na saya musu, zan je musu da shi a matsayin tsaraba. Sai da na shirya na sa ranar tafiyar mu nan ya Sani ya zake, dama yana damuna yaushe za mu tafi. Sai gashi na ce mai rana Asabar mai zuwa za mu wuce. Ranar ina zaune na dawo da sallamar iyayena ta fannin Ummi, ina cire kayan jikina da na wanda na cire su zan bawa Sa'adatu ne. Wayata ce ta yi kara na ɗauka sai na ga yaya Sa'adu ne. Da murna na ɗauki wayan na zauna a bakin gado. Ummi na ce yaya ina ka shiga, na yi kiran wayarka ya fi a ƙirga baka ɗauka ba. Ya ce ke dai bari wasa wasa farin girki. Wasa wasa na yi tafiya zuwa Ghana sai ga na har Togo, shi yasa ba a samu na ko an kira ni. Ne mishi sanda zuwa yake ce min yanzu ma ya zo ne, matar shi ce za ta hau shine ya dawo gida. Ya ce kin san halin gwaggwanki, idan bana nan ba komai za su yi ba, shi yasa na dawo gida dan a yi komai a gabana. Na ce yaya ashe za mu samu karuwa kwanan nan. Na ce idan na dawo Lagos zan zo inda kuke. Ya ce za ki zo Lagos ne? Na ce ai yanzu bana nan, na zo gida ne. Baba ba shi da lafiya amma ya samu lafiya. Ya ce subhanallahi me ya same shi? Na ce ya samu sauƙi amma ya ji jiki sosai wallahi. Yanzu ya samu lafiya. Ya ce a gaida min shi, insha Allahu zan shigo kafin koma. Ya ce yaya labari Safiya, ina fatan komai yana tafiya daidai ko? Ne murmushi na ce yaya komai lafiya, sai dai mun haɗu kawai. Ya ce akwai labari kenan. Dariya ne na ce ya gaidar da matar shi. Ya ce za ta ji, zan faɗa mata. In ce mata kin ce za ki zo insha Allahu. Na ce i zan zo. Muka sallama na kashe waya ina jin daɗi a raina. Yaushe rabon da mu gaisa da shi. Nan na faɗa wa Ummi yana gaishe su, wai matar shi ce za ta haihu. Addu'a ta musu tana Allah ya raba lafiya. Na ce amin. Nan muka dan taɓa hira da Ummi akan matsalolin duniya na gida da na waje. Sai ranar Juma'a ina ta sanda tafiyar mu. Ai kuwa sai ta rude ta kira yayan a ɗaki tana ce mishi yanzu kai dan ka sada binta zaka yi, baka san mutum ba, baka san sana'ar shi ba, baka gudun aje a yanke maka kai ko a sayar da kai. Kai da ganin wannan mutumin ka san kuɗin shi ba na Allah da Annabi ba ne. Kuma gashi yaro ina zai samu kuɗi irin haka. Da sauri ya katse wayar da cewa ke inna zaki fara ko zaki fara halin naki. Yanzu da halaccin da yarinya nan ta miki baki gani ba zaki nemi wani sharrin kuma ki laƙaba mata. To ki iya bakinki, kada ki je ki zauna da wani, kada ki je ki zauna da wani ya ji, wallahi ni babu ruwana. Ke wai ba kya jin kunyar yarinyar nan ne, tana binki da arziki amma kina binta da sharri. Sa'adatu da ke zaune da ita ta ce wallahi yaya ka faɗa mata, kullum abin da nake faɗa mata kenan. Ya ce ni dai zan bi ta, ki min addu'a Allah ya sa ƙarshen zaman banza na ne ya zo in samu abin yi a can in dawo miki da arziki. Sai lokacin ta ce to Allah ya sa hakan ne, ka je kula da kanka don Allah. Ya fito, ni kan shiri nake yi, na zaɓi kaya cikin wanda na zo da shi na ba Sa'adatu, na rarraba musu kayana wanda na je Lagos da shi. Dan yanzu bana iya sa su domin anti ta hana ni. Da dare direba ya iso dan sammako za mu yi tun da safe za mu bar garin. Ranar mun raba dare da Ummi muna hira. Sai da muka ja lokaci sosai muka kwanta, da safe muka kama hanya na ba su da kewan mu. Mu ma muna kewar rabuwa da su.
To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.